لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على رسول الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Jama'a, barkamu da safiya na Asabar, wanda yake babu tabbas wannan Asabar ita ce ƙarshen Asabar cikin kwanaki ko watanni 11 da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta mana ci abinci da rana ko shan abin sha na halali da rana, da waɗansu mu'amala wanda yake an hana mai azumi da rana yin shi. Na ji na ukunsu ba sai mun faɗi ba. To, da mu da azumi na kusanta, yau mun duba kalandar mu yana da huska biyu ne, 25 da kuma 24. To, da 25 da 24 duka babu shakka ranar Asabar haka walakadi an tashi da azumi da ikon Allah. To, muna son mu ma mu kawo namu gudunmuwa ne saboda mu duka mu komo da hankali kan kalandar, da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. To, mun gani kenan, wato Ramadan, Ramadan da ake ce watanni, sauran watanni kaza, sauran yanzu ba wata ba ne, ba bakwai ba ne, kwanaki ne. Idan muka cira Asabar cikin sauran Lahadi, Atani, Talata, Laraba, Alhamis, in ma kwana 5 ko kwana 6 shikenan. To amma daga yau zuwa kwana 6 ko kwana 5 ga Ubangiji Subhanahu wata'ala shine wanda ya san rayuka da za su shaida wannan ya sunan shi wata da ke zuwa. Bayan haka kuma an gani, iza ka gani yaya hali za ta kasance. Ko da yake muna cikin hali na lockdown, mu duka yanzu mun zama yan kubule. To amma in ka duba musulunci da ya ce mata su zauna gida, Annabi ya ce mace ta yi sallah gidan ɗakinta, ladan shi ya fi filin gidansu. Ta yi sallah filin gidanta, ya fi ladan shi ya fi ta je masallaci, amma za ta zo masallaci kada a hana ta. To irin shi ya zo ya samu ni da kai, muka yi sallah gidan muna da lada, muka yi muka je masallaci muna da lada. Amma in dai lamarin da ya zo ga an je masallaci a zuwa muna bulala, to mu duka mu advice kan kowa ya sallan shi gida. Muna roƙa Allah kuma Allah ya sa mu dace. Amma azumi an yi shi yadda ake yi, ko da yake akwai dan matsala dai kadan, kamar misali irin masu ƙoƙarin a kawo abinci, abin sha na buɗe baki a masallatayya. Ya gani kai maka mingle da jama'a, ku yi ibada, ku ji daɗi, malum masu fito su ba mu Kur'ani mu ji ya kara duka. Gaskiya mun missing shi kadan. To amma tun da mun missing shi, Ubangiji Subhanahu wataala ya ba mu lada, don ya san zukatanmu. Wasu ma ba su samu, wasu yana musu daɗi, isiya ba sayawa dogo, shi da matan za su yi sallah gida 5 minutes sun kare. Wannan batun ka kenan ko Allah shirya da mu. To hadisi mu dai da ke muke riƙe da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yudkhil al-iman qalbuhu. Ya ku tattaran waɗanda suka yi imani da harshensu, amma imanin bai shiga cikin gidan zukatansu ba. Kaga magana da shekaran jiya muka yi, batun zuciya yana da muhimmanci. Imani akwai na halshi, akwai na zuciya. Yasa waɗanda imani bai shiga cikin zukatansu, su Annabi ke kira. To wai mu yi hankali, mu bari imani ta shiga zukatanmu. Amma bai shiga ba, yana wonu wai la tattabu muslimina wala tattabi'u awratahum. Kada ku saura kuna magana yan wayen ku musulmai. Muna cin gulma, muna maganan su, mun ga ya wuce ai maganan shi, mun ga ya wuce ai maganan shi. In an zauna maganan mutane, ana cin naman mutane, wai mu bari. Wala tattabi'u awratihim, mu bari bin Neman ganin asiransu. Kana so ka san asirin kowa, amma kai ba ka son a san naka. Annabi ke hana mu, ba ni ba. Kai komin ka duka kana boyewa, amma kana son ka san na kowa, wai domin suna ƙarƙashin ka. Wala tattabi aurati, ku bar bin saraicinsu. Mutum ya ɓoye, ko da yake haramu ne, mutum ya ɓoye bayan kowa kwanta ya laye kawo farka. Shi Allah ya sa kama shi, kai baka kwana ba, kana shi cikin da shi ka gani, shi ka doki video, ka yi video, ka ga damar take zuwa har ta shiga, ka shiga ka zauna ka post video. Abin da za a yi bayan tana fita kuma, ko kuma a'a ya ga ba kowa wurin nan dufu, ta fito waje ta zo za ta yi wanka, shi kai video. Wannan duka da ka kare shi ka saki, kamar yadda yau wasu a cikin 'yan siyasa ke yi, ana bin asirin mutum. Kamar garinmu wasu a cikin 'yan siyasa da wasu fastoci abin da suke cikin kenan, suna set ma juna trap ne, ana tona asirin juna. Ka shiga social media, abin da suke cikin kenan. Duba, wai laifi kamar tudu ne, in ka hau kana kallon nawa ne, kai ma ana kallon naka. To, ka gani, shi sa annabi ke ce mana idan idonka, ko maluma suka fari, astaghfirullah, idonka ya baka asirin wani, ce mai idonka, mutane kuma na da ido. Ba magana ne na maluma. Don haka annabi ya ce mu bar bin asirin mutane. Ya ce fa innahu man yattabi awrati yattabi Allahu awratahu. Mai bin asirin mutane domin ya ga asirin mutane, domin ya ga al'auran mutane, Allah kuma ya tona kai ma asirinka. Wani hadisi annabi ce man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah. Wanda ya rufa asirin dan wani, Allah ya rufa maka asiri. Kamar da su muka yi magana, zina haramu ne, amma ka san wani ya yi, rufa mishi asiri, bari fita waje kana faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune, wata ta zo wai ta yi zina, annabi yayi kamar bai ji ba. Ta kara, na yi zina, annabi yayi kamar bai ji ba. Annabi na ya mata kamar a doke ta kamar mato ba ta cikin hankalinta. Me yasa yake haka ne? Saboda rufa asiri. Addini ya nuna muna in ka ga wata da wani sun yi zina ma, kamin ka fita waje ka faɗi, yadda ka gansu gaban shi na cikin gabanta, ka bar mutane uku maza su ma su shaida haka tukun a tabbatar sun yi hukuncin da yake akwai a yi musu. An ce maka Allah bai gani ba ne? Allah ya gani, amma Allah na neman me? Mu yawaita rufa ma juna asiri, domin wanda ke rufa asiri Allah kuma ya rufa mishi asiri. Amma mai tona asirin mutane, to Allah zai tona asirin shi duniya da lahira. Wannan shi ne abin da hadisi yake kira mu zuwa gare shi. Isa wanda ke bin asirin mutane ya gani, annabi ce kai ma shi Allah ya yi maka. Sai ce wa me? Yattabi'u Allahu auratahu yaftahu fi baitihi. Wato zai tona asirin ka hatta ko cikin gidanka ma Allah shi ya tona maka asiri. Don haka abin da yake akwai jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye tona asirin juna. In ka taimaka ma wani saboda Allah ka yi, ka fita waje kana faɗi. Ko wata bauyan Allah shekaran jiya ta yi wani taimako, ba ta so ma a sani ba, amma wanda aka ba taimako shi ya abin ganga gaskiya neman na ciki. Allah ya saka mata da alkhairi. Tukun take ce min, oh, ba haka na ce yayi ba, na ce da ya babba ya yi kam kwa tambayi shi ya ce shi ya bayar, amma shi ya yi mini interview ko na san wannan bauyan Allah. Ka gani, ta yi ne saboda Allah, to Allah ya saka mata. Akwai su aka nan da dama, da dama suna yi. Sa muna kiran hankali sama musulmi, wangan lokaci da muke cikin Ramadan ta sayo kai, sannan kuma ga batun lockdown ga akwai bayan Allah wanda yake in bai fita ba gida ba ci abinci ba, bayan iko Allah sannan fitan shi. Yanzu an hana fita, gaskiya mutane na neman taimako.
Serious. Yasa muna kiran musulmi a yi ƙoƙari, ba a ba mu ba, a buɗe ido musu talakawan da aka sani, a bi su a taimaka musu saboda Allah, a taimaka musu samu abin da za su ci kamin azumi ya zo. Shekaran jiya ko wani bawan Allah daga hanyar Winneba, ni da shi mun san juna ya jima, ya taba kira na. Shekaran jiya kuma ya kira ni kuma, still yana neman taimako, wai dai zo ya karɓi abinci azumi da sauransu. Sai ya hankuri, komi bai shigo ba, to in Allah ya sa wani abu ya shigo na kira shi. Yasa muna kiran musulmi a yi hankuri, mu bar neman gane asirin juna, mu yi ƙoƙarin mu zama masu rufa ma juna asiri ta wurin taimakawa cikin wankan lokaci lockdown da Ramadan da ke zuwa. Wallahi wanda ka taimaka dalilin wani bai da shi, Allah zai taimaka maka duniya da lahira. Shi yasa in baka san kowa ba, kullum muna magana, laimamai da maluman anguwanka ka san su, kai musu taimako. Su ma sun san masu nema, su ya kai gare su. Duba yau kana duban talabijin, so da yawa ana gwada arna ke zuwa suna bayarwa. Mu musulmi har wayo mu taimaka, ko da yake mu namu ana yi, ba mu ce ba yin ba, amma mu muna yi ne saboda Allah, ba sai talabijin ya kawo mu ba. Yasa masu yin Allah ya san ku, Allah ya saka muku. Mu ma Allah ba mu iko mu iya mu yi. Masu ruwa mu bar ruwa, iyalinmu da muke tare da su gida, ko ba mu ba kowa, mu ciyar da su mana. Ka kai ruwa wai ka buɗe account kana tara kuɗi. Abin da ke ci account kan nan, in ka mutu yau ba naka ba ne, wanda ka ci shine naka, wanda ka yi sadaka da shi ne naka. A yi sadaka saboda Allah ya gyara rayuwarmu, a taimaka saboda Allah ya taimaka muna, a bayar saboda Allah ya taimaka muna, ya ba mu, ya gyara rayuwarmu duniya da lahira. Sannan kuma ta ƙarshe muna kan ba da number mu ga dukan waɗanda ke neman su ma su taimaka muna, mu ma mu taimaka ma bayin Allah. Muna da MTN 0557813809, 0557813809, Tigo kuma 0276128808, 0276128808. Ko da ke jiya mun bayar muka yi mistake, muna kara nanatawa ga dukan wanda ke neman ya taimaka. In bai san kowa ba, ba mu ce ka ba mu ba, amma in ka so ka ba mu, to layin mobile line mu kenan, kai ka sa ciki, ka kira mu, ka bar mu sani, saboda mu ma mu iya mu kara taimaka ma bayin Allah kamin a kira mu. Ya zama na wani abu na nan kuma mun bayar. In ka yi saboda Allah, Allah zai yi maka duniya da lahira. Annabi ya ce, "Wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhihi." Allah na cikin taimakon bawansa, matukan bawa na taimakon dan uwansa, Allah zai taimaka masa duniya da lahira. To Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu mu bayar, Allah ka ba mu mu bayar, Allah ka ba mu bayar. Masu bayarwa, Allah ka taimake su duniya da lahira, ka rufa musu asiri duniya da lahira, ka yafe mu mu da su duka. Allah ka doke muna wannan bala'i, wannan cuta, Allah ka doke muna, ka warkar da dukan wanda ya shafa, wanda ya zama dalilin zuwan su lahira na musulmi kuma Allah ka kai musu rahama, ka ba su aljanna da rahmanka. Mu ma Allah ka nuna muna Ramadan lafiya, a fara da mu lafiya, a gama da mu lafiya. Allah ka biya bukatunmu, abin da za a ci a sha na Ramadan Allah ka yassare mu kowa. Wannan shine dan kadan da muke tafe da shi a safiyar ga. Allah ya karɓi ibadunmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun. Addu'a dai da ke bi shi ne muka sani, Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal juzam wa min sayyi al-asqam. A yawaita yin su, a yawaita istighfari jama'a. In baka yi addu'a gaba kama astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ka ta yin shi bila adadi da niyyar Allah ya kore maka dukan bala'i duniya da lahira, insha Allah ko biyan buƙata ciki. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.